Sannan ya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu, sannan ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi nake tawassali. Anan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya gaya mana aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, wadda shine san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole ne mutum musulmi ya ji yana son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kasancewarsa ƴan uwansa muminai. Na biyu, saboda kasancewarsu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ne ka ji kana son su. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna. Sannan ba tare da ka bambanta su gurin soyayya ba, zaka su kaunace su gabaki ɗaya, zaka so su gabaki ɗaya, domin kowa a cikin su mutumin kirki ne, kowa a cikin su cika ne, kowa a cikin su adali ne. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su adalai ne, dukkanin su sikat ne, dukkanin su suna da falala. Allah madaukakin sarki ya ba su falala. Dole ka yarda da wannan, dole kuma ka so su akan wannan, dole ka so su